Kuma kin san wani abu da na gani a tare da ke?
A'a, sai ka faɗa.
Ranar da muka fara haɗuwa da ke, na ji a jikina za mu zama 'yan uwan juna.
Ni ma haka na ji a raina, domin tun da ka zo ka cire min tsoron wannan ɗan daba.
Ahmad, babu wacce zan ce zan zaɓa a cikinsu tsakanin Amira ko kuma Bilkisu. Sakamakon dukansu kalaman soyayya na ya ratsa su, mun shaƙu da juna. Ahmad, idan na ce zan zaɓi ɗaya na bar ɗaya, to tabbas na zalunci ɗaya daga cikinsu. Dakata, dakata Bilkisu. Kar ki sake jifa na da wannan kalmar ta yaudara, domin na tsane ta kuma ni ma ba na so na aikata ta ga kowa. Ni ban san me kike so yanzu game da abin da ke faruwa ba. Ya kike so mu yi?
Ina so na dawo da soyayyata kamar yadda take a baya.
Bilkisu, wannan irin shashashan magana ne. Ya kike so to mu yi?
Ta inda aka hau, ta nan za a sauka. Rabuwa za ka yi da Amira ka dawo gare ni.
Na rantse da Asamadu, in na ƙara ganin ka da yarinyar nan sai na ma hukunci. Ba na cika daina bibiyar ta ba.
Kai ba za ka iya hana ni kula wannan yarinya ba, saboda kai ba mahaifinta ba ne ba kuma wani nata ba.
Ban san lokacin da ya shiga ba, balle na san hanyar da zai fita.
Na raini soyayya mafarki na haifi jayayya.
Maryam, don Allah ki taimaki rayuwata.